Gidan talabijin gwamnatin Iran ya bayar da rahoton fashe-fashen da aka samu a birnin Isfahan a kusa da babban filin tashin jirgin saman ƙasar. Haka kuma an ji fashewa a wasu wuraren a ƙasar ta Iran da Iraki da kuma Siriya. Akwai alamu da ke nuna cewa hare-haren ramuwar gayya ne na Isra'ila kan harin da Iran ɗin ta kai mata kwanaki 6 da suka gabata. Daman dai duk tsawon mako ana ta hasashe kan lokaci da kuma yadda Isra'ila za ta mayar da martani kan harin bazata da ba a taɓa gani ba wanda Iran ta kai mata. Harin da ya fito da yaƙin fakaice da daɗaɗɗun abokan gabar biyu ke yi a tsakaninsu fili. A yanzu kafar yaɗa labaran Iran ta rawaito cewa an ji ƙarar fashe-fashe a kusa da wani sansanonin soji a babban birnin Isfahan, lamarin da ya sa aka ɗana garkuwar kariya ta sama a birnin da ma sauran biranen ƙasar ta Iran. Hotunan bidiyo da aka sanya a shafukan intanet sun nuna yadda ake harba makamai masu linzami na kare Iran ta sama. Wani mai karanta labarai a tashar talabijin ta ƙasar ne ya bayar da labarin fashewar. Ya ce kafofin labarai sun rawaito cewa an ji ƙarar fashewa mai girma a lardin Isfahan. Zuwa yanzu ba a kai ga sanar da dalilin ƙarar ba. Hukumomin yankin sun ce suna gudanar da bincike a kan lamarin. Rahotanni sun ce an dakatar da zirga-zirgar jiragen sama a biranen Iran da dama. A ranar Asabar da daddare ne dai Iran ta harba wa Isra'ila makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa na sama guda 300. Da taimakon ƙawayen Isra'ilar an yi nasarar kakkaɓe da damansu kafin su kai ga Isra'ilar. Jami'an Isra'ilar sun nuna cewa za su kai hari Iran ɗin domin ramuwar gayya da kuma taka mata birki. Al'ummar Indiya sun fara kada ƙuri'a a zaɓen da aka kasa gida bakwai cikin makonni 6, inda kusan mutane biliyan 1 suka cancanci kada ƙuri'a. Jam'iyyar BJP mai mulki ƙarƙashin jagorancin Firaminista Narendra Modi ta kasance kan karagar mulki tun shekara ta 2014, a yanzu kuma tana neman ƙarin wa'adi. Yayin yaƙin neman zaɓen, BJP ta mayar da hankali kan aƙidar kishin addinin Hindu da ci gaban tattalin arziki da kuma inganta rayuwar al'umma. Ita kuwa babbar abokiyar hamayyar ta jam'iyyar Congress ta ƙulla ƙawance da ɗimbin jam'iyyar siyasar yankin don ƙoƙarin daƙile farin jinin Mr. Modi. Ana sa ran sakamakon zaɓen zai fita a ranar 4 ga watan Yuni. To kuna shan labaran duniyar ne ta cikin shirin Madubin Duniya. Amurka ta hau kujerar naƙi game da buƙatar samar da 'yantacciyar ƙasar Falasɗinu yayin zaman kada ƙuri'ar da ya gudana a ranar Alhamis a birnin New York, wanda ƙasashen Birtaniya da Switzerland suka ƙauracewa. Ƙasashe 12 ne suka goyi bayan ƙudurin, yayin da Amurka ta sake jan tunga game da batun. Bayan da ta yi watsi da ƙuri'un da takwarorinta suka kaɗa, Amurkan ta bakin mataimakin jakadanta a zauren Robert Wood ya ce yankin na Falasɗinu ba shi da zaɓin da ya wuce sulhuntawa da Isra'ila game da buƙatar ta samun 'yanci ko kuma zama mai cin gashin kanta. A cewar Wood, dukkanin yunƙurin da ƙasashe ke fafutukar yi ba zai haifarwa da Falasɗinu ɗa mai ido ba, domin kuwa wannan yunƙuri ba shine zai kai yankin ga zamowa ƙasa mai cin gashin kanta ba. Zaman kaɗa ƙuri'ar na zuwa ne bayan Isra'ila ta shafe fiye da watanni 6 na lugudan wuta a zirin Gaza, wanda ya kashe Falasɗinu fiye da 33,000 tare da tagayyar al'ummar yankin baya ga jefa su a matsanancin halin buƙatar agaji. Aƙalla kashi 2 bisa 3 na membobin kwamitin tsaro na majalisar ko kuma ƙasashe 9 cikin 15 na zauren ake buƙata su kaɗa ƙuri'ar amincewa ƙuduri gabanin kasancewarsa doka, sai dai a wannan karan lamarin ya sha bamban. Duk da yadda ƙasashe 12 suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da ƙudurin, hawa kujerar naƙin da Amurka ta yi ya kashe fatan da ake da shi na kawo ƙarshen rikicin Isra'ila da Falasɗinu, batun da mai sharhi kan siyasar duniya na Al Jazeera Marwan Bishawa ke cewa Amurka za ta sahale kasancewar Falasɗinu ƙasa mai cin gashin kanta ne kaɗai a lokacin da ta yi niyya. Kafin wannan zaman kaɗa ƙuri'a dai, Shugaba Joe Biden na Amurka da kansa ya bayyana cewar samar da ƙasar Falasɗinu shine hanya ɗaya tilo na warware rikicin yankin da Isra'ila. Ana zaman makoki na kwanaki 3 a ƙasar Kenya don jimamin mutuwar babban hafsan hafsoshin tsaron ƙasar, Janar Francis Omondi, wanda ya mutu a wani jirgin sama da ya hatsari. Ogolla mai shekaru 61 ya mutu ne a ranar Alhamis tare da wasu jami'an soji tara da suka yi masa rakiya zuwa wani aiki na tantance yanayin tsaro a yankunan arewa maso yammacin Kenya da ke fama da matsalar rashin tsaro. A wani jawabi da ya yi wa al'ummar ƙasar sa'o'i bayan hatsarin jirgin, Shugaba William Ruto ya ce Kenya ta yi asarar ɗaya daga cikin manyan hafsoshinta. Tsohon shugaban ƙasar Uhuru Kenyatta Da jagoran 'yan adawa Odinga da jakadiyar Amurka na daga cikin jagororin da suka yi ta'aziyyar mutuwar babban jami'in sojin na Kenya. Marigayi janar ɗin ya shiga rundunar sojin Kenya a shekara ta 1984 kuma ya kai matsayin babban kwamandan sojin ƙasar a bara. To ƙarshen labaran duniyar kenan